Sunana Ali Muhammad Manzo Washa, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Saudiya. ‘Yan uwa da abokanan arziki, ɗan kwana biyun nan an ɗan huta ɗan rukuni, yanzu kuma an ɗan tada daru. Abin da zan tura saƙo, wannan saƙo ne da zan tura ga 'yan uwa 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya, wanda na ga wani mai suna Usmana, wanda ni na yi tsammani nake kama kaman cewa a Chadi yake kaza kaza kaza, duk ba haka nan ba, ashe yana cikin babban birnin Yamai. To Usmana na ga ya ware wasu jigajigai sama da ina tsammani matasa waɗanda dai suke kama wa Bazoum, sama da za su kai kamar guda bakwai ko takwas ne, na dai manta dai, sai na ƙara duba a bidiyo na gaba in na fito. To na ji ya yi maganganu mai faɗin gaske, ya yi maganganu mai faɗin gaske, wanda ni dai ina ƙara jan hankali. Duk mai kishin ƙaunar Issoufou Mahamadou ko mai kishin ƙaunar Bazoum, wallahi summa tallahi abin da zai a wannan abubuwa na kwana biyun nan, illa ya shiga tunani da ya rasa ma ina zai kama. Amma wanda shi dama a waye yake kansa, to ba abin damuwa ba ne gare shi. Amma mu muka rasa inda za mu kama. Ina tsammani tun daga daren da aka ce wannan ta taɓurza ta tashi hayya hayya hayya, to gaskiya ni inda zan kama ma na rasa, abin da zan ce na rasa. Sai game da Malam Abdullahi, duk da bidiyo ne ya yi, bai sake shi bisa kan na pejinsa na TikTok ba, ni ya turo wa bidiyon da ya yi, kuma na san ya tura a sauran group irin nasu. Yake magana cewa game da tsari na tafiyar siyasa, mun faɗi cewa a parti sama da parti kaɗan ya rage a 200. A parti 200, ina tsammani kusan parti 141 ne waɗanda suka yi allié da Monsieur Muhammad Bazoum. Daga cikin parti 141, ya je ya bincika. Sai na ce daga ciki an cire ɗaya, 140 gaba ɗaya suka kame bakinsu suka yi shiru. Duk da an riga an rihe harkoki na parti, tarurruka da sauransu. To amma baya hanawa ka fito ka nuna rashin jin daɗinka akan al'amari in ya faru a cikin ƙasa. Kowa an ka taɓa shi zai ka ji ya ce tsari ne na gina ƙasa. Shi mene ne gina ƙasa? Duk lokacin da ya kasance an same ka akan goyon bayan gina ƙasa ta Nijar, to za a same ka baka zagin sauran 'yan uwanka. Illa dai abin da za ka riƙa yi, kiraye-kiraye, kai da ka gane sai ka ci gaba da kiran 'yan uwanka su dawo hanya, su gane a zo a yi ginin ƙasa. To amma mutane in ka biyo su ta nan sai su bile ce su masu ƙaunar Nijar ne, su masu ƙaunar Nijar ne, su masu kishin ƙasa ne. Amma kuma ta ƙarƙashin wannan sai kai sun samu wasu al'umma suna zagi, sun samu wasu al'umma suna yi wa sharri. To wannan ba ginin ƙasa. In kun zama al'umma ɗaya, ƙasar kuma ta zamanto tana kallon alƙibla ɗaya. Amma daga lokacin da kai a cikin zuciyarka partinka ne kake karewa, amma sai ka ce kai independent ne, sai a je kana zagin partin Tarayya, ko ka ji ana zagin partin Canji, ko ka ji ka kowane rukuni, wancan ya soki wancan, wannan ba sunan ku masu kishin ƙasa ba. A'a, masu karewa intérêt ɗinku da manufarku da ra'ayinku. Kuna kama wa sojoji, alal misali masu kama sojoji ɗin. Sojojin ma suka gane ku da cewa kama musu da kuke yi ba dan Allah ba kuke kama musu, ba dan kishin ƙasar Nijar kuke kama musu ba. Kuna kama musu ne dan manufarku, dan a kama muku wane, a ci zarafin wane, a murƙushe jam'iyya kaza, domin ku a share muku fage ku samu dama. Amma sai ku manta, ita damar da nasarar wa ake ba da ta? Shine Allah subhanahu wata'ala jalla wa azza, ubangijin kowa da komai. Wallahi in za ka tsaya tsakaninka da Allah, ba manufa ta kariyar ubangidanka ba, ko manufa ta kariyar wata intérêt ɗinka ta ƙarƙashin ƙasa, wannan dai shine tambarin logo na Nijar. Idan har ƙaunar Nijar kake tsantsa, to za a ganka baka ga sojoji, baka ga Bazoum, baka ga Isuhu, baka ga duk wani mutum da ya shafi wani parti ko demokaradiyya ko kuma mai mulki. Abin da kake kallo ƙasar gaba ɗaya. In ko kana ƙaunar ƙasar, to ai abin cikin ƙasar gaba ɗaya naka ne. Wannan shi ake kira ɗan ƙasa na gari, wanda kowa kira yake masa da a zauna lafiya. Kowa in ya ji ka ratse zai yi ƙoƙari ya janyo hankalinka ka dawo hanya domin ku kalli alƙibla guda. Amma kana zagin Bazoum, kana zagin sojoji, Kana zagin Isuhu, kana zagin Mamman Usman, kana zagin Hamma Ahmadu, kana zagin duk wani mutum wanda sunan shi mai parti ko kuma mai wani ra'ayi na daban, ko kuma 'yan wata ƙungiya, kana zagin su, ba sunanka mai kishin ƙasa ba. Sunanka mai kishin kanka da manufarka da ka ɓoye a cikin zuciyarka sai Allah. Wannan shine kiran da nake a gare ku. Duk wani mai kishin ƙasa na gari, to shi in ya gane, to ne ma yake ya jayo hankalin ɗan uwansa ma ya gane, ba da zagi ba, da jan hankali. A haka aka gina duk ƙasar duniya ba ma musulunci ba. Kenan kiran da nake yi muku, masu magana cewa suna gina ƙasa, su 'yan ƙasa ne na gari, to kar ku riƙa timewa da zagin mutane. Da zaran za ku riƙa zagi, to ko shakka babu akwai manufarku da kuke tafiya da ita. Sako daga Ali Muhammad Manzo Washa, wanda ya fahimce mu ya zo mu tafi tare, wanda bai fahimce mu ba ya yi mana afuwa. Mu dai muna kira ga waɗanda suke cewa suna kishin ginin ƙasa ne, ku tsaya tsakiya, ba ku ga can ba ku ga can, ƙasar kuke yi wa, ku kalli ƙasar, ku yi ta kira da kowane ɓangare a yi wa Allah a zo a kalli ƙasar. Amma ka ware wani ɓangare kana zagi, ka ware wani ɓangare kana mai sharri. Kuma wannan magana ne ban cewa hanni ina daga ciki, hanni, amma ni ina kare intérêt ɗin kaina ne, ina kariyar parti, in babu maganar parti ina kariyar uwayen gidana ne. Kenan ka gani na faɗi gaskiya. Kai ko da ka zo ka ɓoye manufarka, kai kake maganar kishin ƙasa ne amma kuma ƙarya ne, intérêt ɗin kanka ne kake karewa. Kaga akwai bambanci. Ya kamata duk wanda ya maganar ginin ƙasa to ya tsaya a tsakiya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya ka kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar, ya haɗa kawunan 'yan ƙasa gaba ɗaya. Waɗanda suke cikin halin matsi, Allah Ubangiji ya kuɓutar da su. Waɗanda kuma suka kama hanyar banza, ko da da ni daga ciki, Allah ya dawo da mu kan hanya ta gari. Wannan shine abin da zan faɗa. Mu muna da ajanda, muna da uwayen gidanmu, muna kariya uwayen gidanmu, muna kariya manufarmu. Amma kai da ka makale a ɓoye ta ƙarƙashin ƙasa, ka ɗauki rigar malinta, amma kuma kana zagin 'yan siyasa, kana zagin kaza, ban taɓa gani da zagi an shiryo mutum ya shirye ba. Tun asalin duniya da nasiya aka fara. To ko mutum bai bi ka ba, to zai kalle ka a zaman mi? Zai kalle ka a zaman mutum na gari wanda yake so a gyara. Da zagi da sharri ba a taɓa gyara ba, ba a gyaran barna da barna. ‘Yan uwa, salamu alaikum.